Kura Nigeria Limited MKS Babin Salim. Al'umma ku zo Kurawa Nigeria Limited MKS Babin Salim mai girma ƙasar Hausa suke harkar su.
Al'umma ku zo Kurawa Najeriya Limited MKS Babin Salim mai girma kan rahusa suke harkar su.
Da sunan Rabbi mai baiwa, shi ne kaɗai ka iyawa. Dama nake roƙowa idan ka bani na iya biyawa. Kurawa zan waƙe su, Babin Salin suna kyautawa. Al'umma na shaidawa da rahusa suke harkar su. Kurawa MKS gidan sauƙi rahusa tare.
Al'umma ku zo Kurawa Najeriya Limited MKS Babin Salim mai girma kan rahusa suke harkar su.
Alhaji MKS Kurawa irafawa yana furtawa, kyautatawa ne burirai a gurin dukan kwastoma.
Sauraron mu dai, alhamdulillah, kamar da kuka gan mu muna cikin wannan guri wanda muka kawo wannan babbar ziyara. Suna malam wannan babbar
Sunana Manase.
To Masim, gashi kai ma mun ga kai ma expert ne a gurin wannan aski, kuma kana ɗaya daga cikin ma'aikaci na cikin wannan kamfani wanda ake gudanar da aski, kuma ga kwastoma wanda kuke musu aiki. Ya me farin cikin ka?
To, ni dai farin ciki na shine sana'a din. Shi aikin hannu.
Aikin hannu.
Shine farin ciki. Gaskiya. Shi in kana da farin ciki akan aikin hannunka, za ka iya yin aiki a ko'ina.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ji daɗin aiki da kowa. Kuma kana da hankuri da kwastoma, kwastoma ma suna yin hankuri da kai, ka san aikin ma zai daɗi.
Za ka zauna ko Gaskiya ne.
Za ka zauna ko'ina. Haka ne.
To alhamdulillah. Malam, kana aski, daga haka mu ɗauki bayan ka, ya jin farin cikin ka da wannan aski da ka shigo wannan guri?
Ina jin farin ciki duk lokacin da na shigo sosai wallahi. Ina jin farin ciki.
Ka saba zuwa dama?
A, ina zuwa sosai, customer ne.
To ya jin ranka in ma aski a nan?
A, ina jin daɗi, shi yasa nake zuwa.
To shi kenan, mun gode. Malam, ya sunan malam?
Sunana Sa'id Mustapha.
To wanda Sa'id Mustapha dai, mun ga kamar yadda kuke barjat ma'aikata dai, ko ina na juya ku nake gani a wannan guri. Ya farin cikin ka da customer kuma su shigowa wannan?
Ina farin ciki sosai a duk lokacin da kama customer aski ya tashi yana farin ciki, yana maka godiya akan wannan. Gaskiya shi ma yana ƙara bani dama da nake ganin gaskiya wannan sana'a ce wanda ya kamata mutane su riƙe da kyau kuma su yi alfahari da shi.
Gaskiya ne. Malam customer, mun ga ka zo kai ma ana maka aski, ya jin daɗin ka da wannan aski da ake maka?
Gaskiya muna farin ciki da wannan jin daɗin aski da aka mana. Za mu ji daɗi ai muna tafiya mutane su tambaye mu a ina muka yi wannan askin. Ce ai MKS ne a nan bakin layi, ai Kaduna Road. Muka iya directing ɗin mutane saboda jin daɗin aski da za a ma a wanke ma kai ka ji daɗi kai annashuwa.
Gaskiya ne.
To muna farin ciki da wannan shago.
To masu kallon mu da kun da muke tattauna da kwastoma daban-daban a cikin wannan guri da suke farin ciki da shigowa wannan guri wanda suke ake musu aski a wannan guri. Akwai wani bawan Allah wanda shi ma babban direba ne wanda yake musamman mai yin hidima a cikin wannan babban kamfani. Ya sunan ka, malam?
Sunana Ahmad Umar.
Malam Ahmad, an ce kai ne direba mai zuwa zuwa da dawowa ka ebo har kwastomomi zuwa kake ka ebo, na san na wannan guri in sun buƙaci su je a yi musu aski.
Gaskiya ni dai aiki na a nan shine tuƙi ne. Kuma ina ɗaukar darakta ne, kuma idan ya tura ni wani yana buƙata a yi masa aski. Yana cikin unguwa sai ya tura mu mu je a ɗauko shi. Kuma wannan kamfani tana aski ko ina, in kana buƙata ka kira ka ce a zo a yi ma aski, kana gidanka ma za a sa mu ɗauke ka mu je mu kai ka a yi ma aski.
To alhamdulillahi, masu kallon mu kun ji fa wannan guri inda ya shahara a ko ina. Bayan haka kuma insha Allah rabi akwai babban wato wanda kuka gani ɗan leko nan, to wannan kana ina kyautar san shi yawa. Masu kallo da saurare, kamar yadda kuke kallon mu. Da farko ya sunan malamin?
Sunana Suleiman Yahaya.
Malam Suleiman, na ga kamar kai ne ma zan ce kamar ma mai kula da wannan ɓangaren kenan a
Gaskiya a wannan ma'aikata gaskiya ni ne nan kafin wannan ma'aikata.
Kai ne kashiya?
Tabbas.
To ya farin cikin ka da kwastomomin?
A gaskiya alhamdulillah, babu da mace da kwastomomi, sai dai mu yi godiya ga Allah, mu fa godiya ga wannan ma'aikata. Mun gode, mun gode, Allah saka alkhairi, Allah ƙara arziki.
To mun gode. Masu kallon mu dai kuna kallo a ga wani bawan Allah nan shi ma dan taso mu gani.
Shi ma dai yana ciki na gani dan zube kanka sosai, duniya ta kalle ka, kalli can ka hango can mutane ga san a tare. Me za ka ce wa al'umma masu shigowa, musamman kwastoma wannan guri?
Muna godiya da wannan ma'aikata ta aski. Allah ya ƙara fifita ta.
Amin, amin.
Allah ya ƙara fifita.
To amin. Ya baka buga min sunanka ba?
Sunana Shitu Inusa.
Malam Shiti Inusa. To da fatan dai kana jin daɗi da kowa da kowa mai kwastomomi da suke shigowa. To masu kalmar sauraron mu a wannan lokaci da muke ce muku ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi. Irin haka wata za ku ƙara tsintan mu, mun muna nan dai wannan kamfani muna tare da shi a koda yaushe insha Allah rabbi. Malam Mubarak Isiya, gashi mun shigo wannan babban guri naku, wanda a musamman mun ga kwastomomi da suke shigowa suke wannan aski a wannan guri. Me ya farin cikin ka da kwastomomi?
Da gaskiya babban farin cikin da kwastoman mu suna shigowa muna masu aski, suna jin daɗi, suna jin daɗin askin mu bisa ƙoƙarin da muke, suna zuwa suna gayyato mana kwastomomi, suna dawa muna masu aski. Wannan shine babban farin cikin da nake da kwastomomi, kuma ba wani matsala da muke samu.
Wannan branch ɗin naku na zo daidai da ban fuskanci a dai kan ina yake, akan wani guri yake?
Yana kan Kaduna Road, Suleja NNPC branch.
Malam, sanninka. Malam, na ga kai ma ka zo gashi ne maka aski a wannan guri, ya kake jin daɗi da shigowar wannan guri?
Eh, gaskiya tun ba yau ba, tun farkon buɗe wajen nan da na zo aka min aski sau ɗaya na ji daɗin askin. To shi yasa daga yanzu ko daga ina nake, ko na je nan cikin gari ne, zan je dan mu a can cikin Suleja yake. To shi yasa ni yanzu tun da na shigo hayi nan, ranar na zo aka min aski a nan shagon aski, na ji daɗin aski, na ga yadda suke fitar da gyaran fuska ba tare da an samu wani tangarɗa a cikin yanayin askin su ba. Shi yasa tun daga lokacin na fara zuwa nan shagon askin, kuma abokanai na da dama ma na kawo su, don sun kai mutane biyar ma wanda muka zo nan muka yi aski da su a shagon nan.
To alhamdulillah, kana dai nutsuwa da askin gurin kuma kana jin daɗi.
Eh, haka ne, ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu da muna cikin wannan shago, kamar yadda kuke kallo, muke tattaunawa da kwastomomi da suka shigo wannan guri ake wannan suke kawo kansu suke ake musu wannan aski. Ya suna malamin?
Sunana Nura Imran.
Malam Nura Imrana, alhamdulillah, na ji wasu waƙoƙinka da kai masu zafi. Wannan waƙoƙi da kai akan wannan shahararren gurin aski wanda ake yin sa, wai me ya baka sha'awa, me kuma me ya sa ka kai ga jin daɗi ko wannan waƙoƙi?
Ne wata rana ina ta hanyar da na fito daga Abuja. Mota ta sauke da nan. Sai na buƙatar aski, sai aka nuna min wannan gidan aski. Na je na zauna, sai na ji ai mini aski da daɗi, kuma ga shi ba wani zafi ba zafi. Ga irin man da suke yawan amfani da shi. Sai na ga lokacin ina ma da wasu ƙuraje, na ga duk sun mutu a lokacin. Kuma ga iya karɓar da kwastomo abin yaran shago suka yi mini. Sai na ce, "Alhaji, ina buƙatar zan watsa wannan." Sai ya ce mini zan iya, yake to ya bani dama. Ya ce mini to shi kenan. To shi ne na je na yi ƙoƙari da irin basirar da Allah ya bani, na yi, na je na kawo mishi, kuma ya farin ciki, ya ji daɗi, ya yi mini irin alkhairin da ba zan ma iya samu.
To yanzu kafin mu sawa masu saurare su ji, ina so ka ɗan yi min baiti ɗaya a haka, a gaba za su ji wannan waƙa ta ma yi min baiti ɗaya a haka.
Akwai wanda ne masa na farko dai, na masa wata waƙa wadda ne mishi Alhaji MKS.
Na'am. A mana baiti ɗaya.
Alhaji MKS ko kura ba da da askin ya barke kowa. Na ɗaya dai. To ta biyu kuma akwai inda ne musu baitin da abun nan, gani na zo MKS. Gani na zo MKS, gidan aiki da hutu kowa.
Gaskiya ne.
To da dama dai akwai tarin waƙoƙi da yana nan na aje kuma
Wanda wuri na wannan babban wuri ne.
Allah yadda zan yi ƙoƙarin zan haskaka yadda haskaka ni a rayuwa a zuciya ni ma ina ƙoƙarin Allah da zan yi ƙoƙari ne masa
ma To masu kallon mu, ku biyo mu bashi wannan waƙa, za ku ji ta a gaba in Allah da za mu yi muku amfani da za ku ji wannan shahararren guri da wannan mawaƙi ya karrama shi da wannan waƙoƙi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin YouTube namu na Musbahu Kano YouTube da gidan TV namu na Al'umma mu TV.